أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى. Ubangiji ce ولقد أهلكنا, hakika mun halakar da ma حولكم, irin abin da yake gefen ku, min alqura, na alqaryu, kamar alƙaryan Adawa tana gefen ƙasar Makka, domin ƙasar Makka tana iyaka da Yaman, ko ba haka ba? Ko kace Jaziratul Arabiya tana iyaka da Yaman. Sannan kuma ga Samudawa, kazzabat Samudul mursalin, su ma inda suke zaune ma a cikin Jaziratul Arabiya ne, akan hanyar Sham, tsakanin Jaziratul Arabiya da Sham. Shine walaqad ahlakna ma hawlakum min alqura, hakika mun halakar da abin da yake gefen ku na alkaryu da birane da muka turo musu da annabawa, amma ba su yi aiki da shi ba. An gane ku? Wa sarrafna al-ayati, Allah ce mun sarrafa ayoyi. Abinda ake nufi da tasriful ayat, wani lokaci a zo da ayoyi da suke maganar aljanna dan kwadaitarwa, wani lokaci a zo da ayoyi da suke maganar wuta dan tsoratarwa, wani lokaci a kawo labari kamar labarin al'ummar da suka wuce baya, wani lokaci kuma wato ainihin a buga misali, a buga maka misali da kaza, a buga misali da kaza, shine tasriful aya. Wa sarrafna al-ayati, mun sarrafa ayoyi a salon magana daban-daban, a salon zance daban-daban, la'allahum yarji'un, ko sa dawo zuwa ga turbar gaskiya. Falawla nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillahi qurbanan aliha. Allah ce falawla nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillah, ina ma a ce dan me, dan menene waɗanda suka riƙa ba Allah ba a matsayin alloli da suke neman kusancin su, dan me ba su taimake su ba? Ba sun riƙe wani wanda ba Allah ba suna bauta masa, da manzanni suka zo suka ce rabu da shi ka bauta Allah, suka ki. To lokacin da azaba ta zo, ina wannan din da ake bautawa wanda ba Allah ba, dan me ba su taimaka musu ba su hana azaba sauka a kansu? Shine ma'anar falaula nasarahum alladhi nattakhadhu min dunillahi qurbanan aliha. Bal, Allah ce bari wannan zance, dallo anhum, ai sun ɓace sun bar su, sun neme su sun rasa lokacin da azaba ta zo. Wa zalika ifkuhum, kuma dama wannan kire-kiren su ne, wato kirkira ne irin nasu, ƙarya ce da suka kago cewa ga wani wanda ba Allah ba zai iya amfanarwa ko zai iya cutarwa. Wa ma kanu yaftarun, da kuma irin abin da suka kasance suka saba yi na ƙarya, al-iftira, wato dama wannan duk shine abin da suka saba yi. Tallafi.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Allah ce wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni. Wa iz, wa ɗin nan bayan ta ana kaddara kalmar uzkur, wazkur liqaumika iz sarafna ilayka nafaran min aljinni, tunatawa al'ummarka, ambata musu labarin da ya faru, iz sarafna ilayka, lokacin da muka karkato ya zuwa gare ka, nafaran min aljinni, wata ƙungiya, wata jama'a ta aljanu. Idan an ce nafar a cikin Larabci, abin da ya wuce uku bai wuce 10 ba. Waɗansu suka ce ma dunal ashra min al-adad, abin da bai kai 10 ba, ma'ana daga 3 zuwa 9 shine za a ce nafar. Amma duk abin da sun wuce 10 cikin adadi ba a cewa nafar, wato tun da ya riga wuce 10. Tunawa al'ummar ka lokacin da muka karkato da waɗansu gungu na aljanu, wani adadi na aljanu waɗanda suke 10 zuwa abin da yayi ƙasa, yastami'una alquran, suna sauraron alqur'ani a wurinka. Falamma hadaruhu, lokacin da suka zo wajen, qalu, sai suka ce ansitu, ku yi shiru mu ji me yake faɗa. Suka ce da junan su, qala ba'dhum li ba'd, sashi ya ce da sashi, kai ku yi shiru, ku yi shiru mu ji me yake faɗa. Falamma qudiya, lokacin da manzon Allah ya kammala karatun alqur'ani, Wallau ila qaumihim, sai suka koma zuwa ga mutanensu, munzirina, suna musu gargaɗi. Qalu, suka ce, ya qaumana, ya ku mutane mu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, lalle mun ji wani littafi wanda aka saukar bayan shuɗewar Annabi Musa, wato suna nufin Alqur'ani. Qalu inna sami'na qur'anan ajaba, a wata ayar, yahdi ila ar-rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa innahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu sabihuna, zuwa tan ƙarshe duk magana. Duk wannan yana cikin abin da suka faɗa mutanen su. Sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, mun ji littafin da aka saukar bayan shuɗewar Annabi Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi, littafi ne da yake gaskata duk littafin da ya gabace shi, ya gaskata Taura, ya gaskata Linjila, ya gaskata Zabura, ya gaskata jami'ul kutubus samawiyya, dukkan wani littafi da aka saukar daga sama Qur'ani ya gaskata shi. Yahdi ila al-haq, yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, yana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Abinda aljanu suka rinka faɗa mutanen su kenan. Lokacin da hakan ta faru ma manzon Allah bai sani ba, bai san ma sun zo sun ji ba har sai da aka yi masa wahayi. Me suka kara cewa da su?
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Suka ce ya qaumana, ya ku mutanen mu, ajibu da'iyallahi, ku ansa wa mai kiran Ubangiji, mai kira da Allah ya turo daga gare shi yana kira, wa aminu bihi, kuma ku ba da gaskiya da shi, yaghfir lakum min dhunubikum, idan kun yi haka Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, kuma zai tsamar da ku, zai tserar da ku min azabin alim, daga azaba wadda take mai radadi. Wa man la yujib da'i Allah, amma duk wanda bai ansa wa mai kiran Allah ba, fa laysa bi mu'jizin fil ardi, to bai sai gajiyar da Allah ba a ban kasa, bai sai kubuce ma Allah ba, ba inda zaka je ka ɓoye masa. In dai ka saba masa, ka gangare wa Qur'anin sa, ka kangare wa manzon da ya turo maka, to ina zaka ka gudu? America, Switzerland, Faransa, Rasha, Cuba, ko ina, ko Abuja, ko Lagos, ina zaka je? Cikin tsibiri, a cikin teku, ko ina? Babu inda zaka je a duniya ka kubce wa Allah. Fa laysa bi mu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya. Kuma duk wanda ya bijire ma mai kiran da Allah ya turo, to baya da waɗansu mataimaka da za su tallafa masa ba Allah ba. Ulaika fi dalalin mubin, irin waɗannan fa suna cikin bata wanda yake mabayyana. Waɗannan ayoyi wato ainihin da suna karantar da mu darussa masu yawan gaske. Darasi na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan Allah ya fifita shi akan sauran annabawa da cewa shi annabi ne zuwa ga dukkan mutane gaba ɗaya, to banda haka ma shi annabi ne kuma zuwa ga dukkan aljanu gaba ɗaya. Wato kenan fifikonsa kenan akan sauran ta waɗannan nafiyoyi guda biyu: kasancewarsa annabin dukkan mutane, kasancewarsa annabin dukkan aljanu. Ko da wani annabi ya yi tarayya da shi wajen shi ma ya zama na an turo shi zuwa ga aljanu, yana da mulkin su kamar Annabi Sulaiman, to amma fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara shi ta fuskar duniya gaba ɗaya aka aiko shi, shi ko Annabi Sulaiman ba duka duniya aka turo shi. Ina fata an fahimta. Manzon Allah ne kadai aka ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira walakinna aktsara an-nas la ya'lamun. Kuma da kansa ya faɗa cikin hadisi Bukhari cewa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa fa bu'istu ila an-nasi amma. Da can ana turo annabi zuwa ga mutanensa kadai, ni ko sai aka turo ni zuwa ga dukkan duniya. Kana annabi yub'athu ila qaumihi khassa fa bu'istu ila an-nasi ammatan, sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wannan yana daga cikin abin da ke nuna fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan dukkan sauran annabawa, akan dukkanin manzanni gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Na farko kenan. Abu na biyu, wannan na nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallama baya sanin wani abu na gaibu sai abin da Allah ya gutsura masa, sai abin da Allah ya san masa, sai abin da Allah ya sanar da shi, sawa'un gaibun da ya wuce da ko wanda ake ciki yanzu ko wanda zai zo nan gaba. Gaibun da ya wuce baya, kissar zurriyar gidan Imrana, iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka, manzon Allah bai santa ba.
Hujjar da ke cewa bai sani ba sai bayan da aka sauka masa da wahayi, da Allah zo ƙarshen kisa sai ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wa ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladayhim idh yahtasimun. Labarin gaibu ne, taskar gaibu ce muka buɗe muka gutsara maka, baka tare da su lokacin da suke jefa alƙalumman su, suna ƴar tanke, suna ƙuri'a cewa wane ne zai karɓi rainan Maryama. Baka tare da su iz yaktasimuna, lokacin da suke musu da juna. Kaga wannan ya nuna bai san gaibun da ya wuce ba sai abin da Allah ya sanar da shi. To haka gaibun da zai zo nan gaba, haka wanda ake ciki. In ba haka ba, ai hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad da sauran waɗansu littattafan sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga Makka akan hanyar sa ta Ta'if ko zuwa wani gari, sai ya da zango a wani wuri da ake kira Nasra. A nan ne ya tsaya yana sallar asubahi. Waɗansu ruwayoyin sun nuna sallar isha'i. A cikin wannan sallar asubahi din ko isha'i yake karatun Alqur'ani, karatu na bayyane. A wannan lokacin su kuma aljanu sun ga yanayin sama ya samu canji, tunda da sun kasance suna hawa sama, ba wai su shiga can sama ta ɗaya ba, a'a suna da masaukai da wuraren yawo a sama. Sukan sato maganar mala'iku, irin abin da Allah ya sanar da mala'iku na gaibu na abin da zai faru a duniya, cewa yau za a yi ruwa a wuri kaza, yau matar wani za ta haihu, wanta kuma za ta yi bari, wani kuma zai ci zaɓe, wani kuma zai faɗi. Duk Allah na labartawa mala'iku a kullum abin da zai faru a duniya. Su kuma suna tattaunawa da junansu. To in sun zo sararin samaniya suna tattaunawa da junansu, sai ya kasance aljanu sun sato irin wannan zancen. Idan suka sato wannan magana guda ɗaya ta gaskiya, sai su sauko ƙasa, sai su samu malamin duba ko bokan da suke mu'amala da shi ko malamin tsibbin da suke mu'amala da shi, sai su labarta masa wannan gaskiyar guda ɗaya. Amma kafin haka sai sun cakuɗa ta da ƙarya 100. Manzo Allah ce shi yasa wani lokacin za ga boka ya faɗa abu ya zama gaskiya, amma ka tabbatar sai ya share ƙarya sau 100 kafin ya faɗi gaskiya guda ɗaya. Shi yasa dan neman gaskiya ɗaya ko ba za ka je baka fata cikin tekun ƙarya har guda 100, wani kwale-kwale ne zai fito da kai ka fita waje. Shi yasa aka haramta zuwa wajensa, saboda da giya ta aka yi fihi ma ismun kabirun wa manafi'u. Ai an yadda akwai manafi'u linnas, amma tare da haka aka haramta, aka ce rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. A ce ba dukkan abu mai amfani ba ne ke zama halal, dukkan abin da yake amfaninsa kaɗan ne, sharrinsa ya fi yawa. Shari'a tana kallon ɓangaren rinjayen sharrin ta haramta, ko da akwai amfani guda ɗaya cikin 100 ko biyu ko biyar ma cikin 100, sai ta rushe gaba ɗaya a hakura da wannan amfanin tunda akwai rinjayen sharri. Ina fata an fahimta. Saboda haka ka'ida ta shari'a da malamai ke faɗa shine cewa ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisa aw rajiha, kama annahu la yanha illa amma mafsadatuhu khalisa aw rajiha. Wannan ka'ida ce mai matuƙar fa'ida, ma'ana ba yanda za a yi shari'a ta ce yi kaza sai yin abin da ya zama ɗaya daga cikin biyu ne, abin da yake alheri ne tsantsa ba sharri a ciki, ko abin da yake alheri ne mai rinjaye, ko da akwai wani abin da ka iya fahimtar sharri ne amma 1 ne cikin 100, 5 cikin 100, 10 cikin 100, ga alheri 90 cikin 100, to sai shari'a ta kalli rinjayen alherin ta ce yi. Kamar yadda kuma ba ta hana ka sai abin da yake sharri ne tsantsa ko kuma sharri mai rinjaye, ko da akwai alheri kashi 5 cikin 100, 10 cikin 100, matuƙar akwai sharri 90, sai shari'a ta hana ka saboda rinjayen sharri. Ina fata an fahimta. Dan kar wani ya ga yar fa'ida a cikin wani abu ya ce to kuma ai ga fa'ida ana samu. An yadda akwai fa'idar, amma a ɓangare guda ko me yafi sharrin da yake da rinjaye shi zaka kalla, da shi shari'a take hani, kamar yadda rinjayen alheri kuma da shi shari'a take umarni. In ba haka ba lokacin sanyin hunturu akwai wanda yake sanya wanka da ruwan sanyi, akwai wanda yake son a ce sai ya jaddada alwala har sau 5 a yi ne ko da ta karye, ba mai so. To amma cikin alwalan na akwai alheri, shine ladan da zaka samu. Sannan kuma akwai wani ɓangare na damuwa, shine sanyi da kake ji baka samu abin da zaka dumama ba. To amma wanne ya furin jayi tsakanin sharrin da ke ciki kai auren ka in ma ka ɗauke shi sharri shine sanyi da zaka ji, da kuma alheri na ladan da zaka samu wajen Allah, wanne ya furin jayi? Alheri. Shi yasa sai shari'a ta kalla alherin ta ce ka hakura da wannan sharrin tunda dan kankani, ka hakura da wannan yar wahala. Jihadi ba akwai mutuwa a ciki ba, ba akwai rasa dukiya a ciki ba, ba akwai ƙone gidaje ba a ciki, amma sai shari'a ta ce ku yi dan saboda a cikinsa akwai babban alheri. Na farko za a dace da shahada, wanda ke an ce kai in ka mutu a wajen yaki kai ba matacce ba ne ba. Na biyu za a yada addinin musulunci. Na uku za a sami yanci, abubuwa masu tarin yawa. Da haka sai aka manta da abin da ke ciki na wahala da suka da mafi da rasa hannu ko rasa ido ko rasa kafa ko ma rasa rai ko rasa dukiya. Kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ashe kenan kowane irin abu ana kallon rinjaye ta ɓangaren sharri dan a ce haramun ne, ana kallon rinjaye ta ɓangaren alkhairi dan a ce abin ya zama halal ƙarƙashin shari'a musulunci. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama manzo ne na dukkan duniya, na dukkan mutane, na dukkan aljanu gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa sallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya sanin gaibu sai abin da Allah ya sanar da shi. Lokacin da ya daina karanta alqur'anin nan, sai waɗannan aljanu suka dama sun ga idan sun hau sama yanzu ba sa samun sato maganar mala'iku irin da, saboda Ubangiji ya riga ya sanya rufi a sama. Da suna sato maganar mala'iku, amma da Allah ya nufin turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka sanya wata ma'aikatar tsaro ta musamman a sama, ɗauke da waɗansu irin tauraro masu aman wuta daga sama, wanda duk lokacin da suka yi yunkurin sato magana, shikenan sai tauraro yawa mutum aman wuta. Illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu shihabun thaqib. Sai kawai wani irin tauraro mai aman wuta da kake da suka ce kai, duniyar na akwai wani canji da ta samu. Da muna hawa sama mu ji magana, yanzu kuma shiru. Da mutum ya nufi sai a jefe shi da wuta, da mutum ya yi nan a jihun wani abu da ya kusan furin gas. Akwai dai wani abu, lalle akwai wani abu. Wa inna la nadri a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashida. Me ake nufi da wannan ba mu sani ba. To shine suna cikin yawo su kai su komo, tunda su ba su san gaibu ba, sai suka samu manzon Allah na cikin sallah yana karanta alqur'ani. Shine sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'ana falamma hadaru, da suka zo wajen suka ji me ake, suka ce an su dan mu ji. Suna jin sauti amma ba su san me ba, suka ce ku yi shiru mu ji me ake faɗa. Suna ji sai suka tabbatar ba maganar dan adam bace ba, wahayi ne daga Allah. Nan take daga jima ko su ce da annabin gashi mun yi kalmar shahada, sai suka tafi wa'azi. Sun musulunta gaba ɗaya, sun tafi wa'azi. Da musulunta da fara wa'azi dan da nan, ashe so ake da ka musulunta kar ka tsaya kana bara ko in ma ka ga waɗansu suna bara, ka tabbatar cewa ba daidai suke ba, musuluncin ba na daidai suke ba. Da ka musulunta ka fara aiki. Suna ji fa sai suka tafi. Inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Manzon Allah bai san ma sun saurare shi ba, bai san sun yi imanin ba, bai san sun tafi wa'azin ba, har sai da Allah ya saukan masa da wahayin qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba, har zuwa ƙarshe, sannan ya san cewa ma sun saurare shi, sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne suka tafi, suka je suka ci gaba da wa'azi. To su ne Allah ke magana akan su a nan gurin, nafarun min al-jinn yastami'una al-qur'an. To tun daga nan gurin daga baya kuma sai manzon Allah ya kasance yana ganawa da jama'ar aljanu, zai zo ya musu wa'azi, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi. Alqama yake cewa qultu li Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu hal sahiba an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama laylatal jinni minkum ahadun? Ce ɗaya daga cikin ku ya taba kasancewa tare da annabi a daren da ya tafi dan wa'azi ko dan gargaɗi ko lokacin da ya hada da aljanu? Qala Abdullah dan Mas'ud ce ma sahibahu minna ahad, ba ɗaya daga cikin mu da ya taba raka annabi wa'azi idan ya tafi wa'azi wajen aljanu. Amma me ke faruwa? Yace walakin qad iftakadnahu zata layla, wata rana mun nemi annabi mun rasa a Makka, mu je gida baya, mu je masallaci baya, mun shiga Ka'aba, mun fita nan, mun je Darul Arqam, duk baya, mun neme shi mun rasa. Fa kulna, sai muka ce ugutila, me yawa an kashe shi, aw tutira, mai yawa kuma an ɗauke shi sama, ma bu ila bihi, me ya faru ne? Suna tambaye junan su. Fa bitna bi sharri lailatin bata biha qaum, muka kwana a cikin mafi sharrin daren da dan adam ya taba kwana a cikin sa, daren da yafi kowanne, ka san daren bakin ciki yafi kowanne tsawo, kamar yadda daren farin ciki yafi kowanne mai. Yanzu dukkan ango ranar da ya tare a ɗakin amarya gani yake kamar wannan daren awa 2 ne, amma duk ranar da sai masa tsiya sai ya waye, ya so ina ma a ce gari ya waye. Ba haka ba ne ba? Fa bitna bi sirri lailatin bata biha qaumun hatta idza asbahna, har sai lokacin da muka waye gari, aw kana fi wajhi subhi, ko kuma ma da hantsi, idza nahnu bihi yaji min qibal Hira, sai ga manzon Allah na tahowa da daidai daga wajen dutsen kogon Hira, yana gangarowa daga can wajen. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, me ya faru? Qala fa zakaru lahu alladhi kanu fihi, sai duk sahabbai suka taru. Manzon Allah, je mun samu damuwa, ai je ba mu nutsa ba, ai je muna barci, mun nemi maka barka, mun je wuri kaza, suna ambata annabi. Fa qala, sai manzon Allah sai atani da'il jinn, mai gayyata ne cikin aljanu ya zo ya gayyace ni lasta, mai gayyata ma su ne. Atani da'il jinni fa ataituhum, ni kuma sai na ansa gayyata su na tafi. Fa qara'atu alaihim, na karanta.
Musu alqur'ani ne, musu wa'azi, na faɗakar da su. A can ma na kwana, kun gani sai yanzu dawo. Sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? Fan talaka, manzo Allah ce ku zo mu je ku gani, ku biyo ni. Sahabbai sai suka bi shi. Abdullahi dan Mas'ud ce fa arana asarahum wa asara nirani, ya nuna mana sawun su, ga inda aka zauna nan, wane ya zauna can, wane ya zauna can, kuma inda aka hura wuta ne ana dan jin dumi ko da ga haske. Hatta wuta da suka hura sai da manzon Allah ya nuna musu tokar wajen, alamar an hura wuta a wajen, sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? Wa sa'al qala Sha'bi, Imam Sha'bi ya ce wa sa'aluhu zada wa kanu min jinnil jazirati. Su aljanu din sai suka tambaye shi cikin dangin abinci me ya halatta gare mu mu ci, me bai halatta mu bari. Fatawa suka wa annabi da me da me ya halatta mu ci, da kaji ba aljani ba sai ya nemi halal. Kai kana yake halal yake haram. Domin azzad yana nufin abinci, domin azzad yana zuwa da ma'anar guzuri, yana zuwa da ma'anar abinci. An gane ku? Manzo Allah sai ya ce da su kullu azmin yuzkar ismullahi alaihi yaqa'u fi aydikum aw fara ma yakunu lahma. Dukkan wani kashi da aka jefar na dabbar da kafin a yanka ta an ambaci sunan Allah, to kuna ɗauka sai naman jikinsa ya koma, ku ci naku ne halal. Wa kullu ba'aratin aw rawsatin alafun lidawabikum, kuma dukkan wani kashin raƙumi ko na shanu, to wannan ya zama shine ciyawar dabbobin ku kuma. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce fala tastanju bihi ba. Ku sahabbai kuma sai aka yi ana magana sahabbai, fala tastanju bihi ba, idan kun je kun yi bawali za ku yi istijmari, wato za ku yi tsarki da ake da dutse ko da hoge, kar ku yi da kashi, kar ku yi da kashin dabba, domin kashi ɗin nan shine abincin ƴan uwanku aljanu wanda suka musulunta, da sun ɗauka hannunsu sai zama nama ya cika da nama. Kuma kashin dabbobin ku kuma shine wato ciyawar dabbobin su, saboda haka kar ku sa musu najasa a kai. Dan Allah ka duba, idan mutum baya karanta hadisi ya za a yi fahimci irin waɗannan al'amuran? Sai da hadisin manzon Allah sannan zaka fahimci abu. Kuma dole in kana tafsiri sai ka hada su da juna, Qur'ani hadisi ana tafiya. Shi yasa muke dan jijjefawa, wallahi ba dan gudun tsawaitawa ba, da kowace duk bayan aya biyu uku huɗu kila sai mun samu waɗansu hadisai da cikin wata aya da za su kai biyar shida bakwai 10, amma yanayin darasin ba zai ba da dama ba, sai a manta shin tafsiri aka zo ko hadisi aka zo. To shi yasa sai a sassirka, ba za a samu gaba ɗaya ba, to kuma ba za a rasa gaba ɗaya ba, gwargwadon yadda za su rinka ba da haske game da ayoyi. An gane ko? To wannan hadisi wato ainihin Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin sunan dinsa a kitabut tafsiri. An gane ko? Haka kuma Imam Muslim ya rawaito wani ɓangare na shi. An gane ko? Hadisi ne dai ingantacce ba ta cewa. Hadisi na gaba hadisin Imam al-Hakim an-Naisaburi Abu Abdullah, hadisin da aka karbo daga Abi Sa'laba al-Khushani. Abi Sa'laba al-Khushani ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanu iri uku ne, aljinnu salasatu asnafin. In banda hadisi tana zaka samu tunda ba ganin su kake ba. Aljanu iri uku ne. Sinfun lahum ajnatun yatiruna fil hawa, akwai kalar da suke da fuffuke suna tashi sama. Yanzu yanzu nan su je Sokoto su dawo, su je Abuja su dawo, su je Makka su dawo. Wa sinfun hayyatun wa kilab, akwai nau'ikan da suke fitowa a cikin siffar macizai da kuma siffar karnuka. Shi yasa idan kana gigin tarkon kare wata rana zaka kama aljani kuma kaga matsala ta faru kenan. In kana gigin wasa da maciji wata rana zaka kama aljani. Shi yasa ta za masu kama aljani, masu kama maciji suna wasa da shi, za ga maciji ke zama ajalin su. Dan za su je su kamo aljani suna tsammanin maciji ne haka normal maciji. An gane ko? Wa sinfun yahulluna wa yaqanun, akwai sinfi na uku wanda yadda yan adam haka muke, yadda yan adam muke haka suke, ma'ana yau su sauka a nan gurin, idan kuma amfanin sa ya kare su sake tashi su yi kaura zuwa wani garin, idan ciyawa ta kare su koma wani wajen, idan wani abu yadda ka san makiyayan mu suna bin ciyawa ko daga nan har dutsen Mambila, daga nan har ina ne, su ma akwai a cikin aljanu wanda haka suke, ba sa zama gari ɗaya, daga wancan kasa zuwa wancan kasa, daga wannan gari zuwa wannan gari. Wannan shi ma hadisi ne ingantacce da Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito shi cikin ingantaccen littafinsa. Dan haka dai mun kawo su ne dan mu alakanta su da wannan aya. Abu na ƙarshe da za mu faɗa dangane da waɗannan ayoyi da ya shafi fa'ida, Ubangiji ta'ala ya hikaito mana aljanun na cewa da mutanen su, ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Suka ce da su ajibu da'iyallahi, ko ansa kiran Allah, wa aminu bihi, kuma ku yi me? Ku yi imani da shi. Ba abu guda biyu ba, an sa wa ɗan aikin da Allah ya turo yin imani da shi. Sai yake idan ku
Su daga wuta.
To amma an yi maganar shiga aljanna? Yasa Abu Hanifa yake su ba ƴan wuta ba ne, ba ƴan aljanna ba ne. To me hujjar kai? Sai gashi abin da Allah ya faɗa, yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Bai kuma ce ba yudkhilkum aljanna, bai faɗa ba. To amma wannan magana ta Imam Abu Hanifa ko wani daga cikin malaman tafsiri ba su da ƙarfi a tsakani da Allah, saboda Ubangiji ta'ala ce wa liman khafa maqama rabbih jannatan. Lalle duk wanda ya ji tsoron tsayawa gaban Ubangiji yana da aljanna guda biyu. Man ɗin nan ta shafi aljanna, ta shafi mutane. To kuma sai aka ƙara da cewa fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Rabbikuma tasmiya ne al-insu wal jinn, ba haka ba ne ba? Kenan da sai a koma wata ayar ta a cikin shine yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. An tsira daga wata a nan gurin aljanna kuma za a samu shigarta a cikin wadansu ayoyi yadda aya ta bayani. To sai Allah ya ce man la ilaha illa Allah falaysa biwajhin fil ard. Wanda bai ansa kiran Allah ba kuwa, to ya tabbatar ba zai kubuce ma Allah ba ban kasa. Wa laysa lahum min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Sai ce
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى؟ بلى إنه على كل شيء قدير.
Awalam yarau, shin ba sa ganin cewa ko ba su sani cewa anna Allah allazi khalaqa as-samawati wal ard, Ubangiji ta'ala shine wanda ya halitta sammai guda bakwai da kasa, wa lam ya'ya bi khalqihinna, kuma bai gajiya ba wajen halittar su. Dan ya ce khalaqana as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Ba wata wahala da take kai Ubangiji wa inji Ubangiji wa lam ya'ya bi khalqihinna, bai gajiya ba wajen halitta ta su. Shin wanda ya zanto haka bai zamanto ba shine bi qadirin ala an yuhyil mauta? Shin ba shi ne yake kasancewa mai iko a bisa rayar da matattu ba? Bala, eh, lalle zai iya rayar da matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir. Shi Allah ta'ala mai iko ne akan kowane irin abu.
Ka yi bayanin cewa idan mutum ya addu'a zai wa mutane addu'a ne fi sabilillahi ba tare da ya karɓi kuɗin addu'a ba. To ya za a yi da sahabbai da suka je suka yi wa wani tofi kuma aka ba su sadaka kuma suka karɓa, ko kuma aka ba su wani abu suka karɓa? Bambanci, akwai bambanci tsakanin addu'a ta yau da gobe da kuma abin da ake kira ruqya. Ruqya ya halatta ka karɓi kuɗi. Ita ma inda za ka yi sadaka shi kenan, tunda manzo Allah ya ce man istata'a minkum an yanfa akahu falyanfa. To amma idan ka karɓi wani abu sakamakon ruqyar ka baka yi laifi ba. Amma addu'a ta yau da gobe ba ka da hadisi ko da da wani sahabi ya taɓa yin addu'a aka biya shi. Wancan ruqya ce. Ruqya ko da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, la ruqya illa min aynin aw huma. Wato galibin ruqya ana yin ta ne dangane da abin da ya shafi aini, kambun baka ko kuma huma, wato wani abu mai dafi ya cije ka, kamar maciji ko kunama ko dukkan wani abu ma'abucin dafi. To sahabbai sun zo wani gari a ba su masauki, sai aka hana su masauki. Suka sauka a bayan gari, sai wani abu mai dafi, maciji ko kunama, ya ciji shugaban wannan gari. Sai aka je wurin su cewa kuna da magani ku babu? Shin a cikin ku akwai wanda ya iya wani abu wanda za a magance? Sai wani ce eh, ni na iya, amma ba zan yi kyauta ba tunda kuma ba ku ba mu masauki. Zan zo in yi masa rukuya, amma sai in kun ce za ku ba mu kaza. Fa ja'alu lahum qati'an min al-ghanam. Suka ware garke guda tun shugaban gari ne, suka ce inda an masa rukuya ya warke sun ba da garke guda da tumaki. Yadda wata ruwaya ta nuna, wata ruwaya ta nuna cinkiya ɗaya, amma dai qati'an min al-ghanam. Shikenan ya je karanta masa suratul Fatiha, ya tofa masa kuma Allah ya warkar da shi. Da aka ba su wannan ba su fara ci ba, suka ce mu je wajen annabi mu ci tukuna, mu ba shi labarin da ya faru. Suka je suka labarta wa annabi, sai manzon Allah ya tambaye shi ma adraka annaha ruqya, wa ya sanar da kai cewa Fatiha ana yin ruqya da ita, tofi da ita wanda idan wani abu ya faru makamancin wannan? Sai ce ku je ku yanka tinki, idan kun yanka ne ma ku kawo mun karfa sai sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan ya nuna halacci kenan. To kaga wannan ba addu'a ce irin ta yau da gobe ba, ruqya ne. Dan saboda haka ba za ka kafa hujja ita kan wannan.
Wannan kuma yake cewa maganar itikafi, za a yi itikafi a masallacin da ba masallatai guda uku ba. Wannan mun tattauna tun bara, tun bara wancan shekara uku kullum muna magana a kai. Zance mafi inganci, zaka iya yin itikafi a nan masallacin, zaka iya a na Ƙofar Shehu, zaka iya a na ina ne. Duk masallacin da yake da limami ratibi ake kamsa salawati ko ake sallar juma'a, zaka iya itikafi a cikin sa. Wannan shine zance mafi inganci. Amma hadisin annabi da yake cewa babu itikafi sai a masallatai guda uku, wannan yana nuna kamalar itikafi ne. Daidai yake da hadisin da yake la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yanzu in baka so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka ba, ka fita daga musulunci?
Kana da imani, amma imanin bai cika ba. To haka wanda ya yi itikafi a nan shi ma yana da itikafi, amma itikafin bai cika ba idan an kwatanta da wanda ya yi a masallacin Madina ko kuma masallacin Kaaba ko Masjidul Aqsa. Wannan shine taujihin hadisin. Akwai cikin sahabbai da suka wajjaha shi haka, akwai cikin magabata manya da suka wajjaha shi haka, a cikin manyan malamai na zamanin mu kuma akwai wanda suka wajjaha shi haka. Wannan takardar da ke hannu na sanarwa ce ko ƙara tunatarwa ake da duk wanda zai shiga itikafi ya kiyaye dokoki da ka'idoji da suka dace. Mun duba wannan ka'idoji, mun ga duka ba wanda ya ci karo da Qur'ani, ba wanda ya ci karo da hadisi. Amma ka'idoji ne da za su taimaka itikafin kai daidai, kamar cewa kar ka tsaya da wata, kar ka tsaya da wani a waje a cikin harabar masallaci, kar ka tsaya da wata kuna magana bayan ba matarka bace ba, muharramar ka bace ba. Sannan kuma akwai ka'idojin da suka shafi tsafta, kar ka shigo da kayan wankan ka cikin nan, kar ka shigo da jikunkunan ka nan gurin, don masu itikafi an ware musu inda za su ajiye jikunkunan su. Duka dai ka'idojin da aka karanta a nan gurin ka'idoji ne waɗanda sun dace, sun yi daidai, don haka muke buƙatar yan uwa su ba da haɗin kai.